Rigima ta koma sabuwa yayin da PDP ta dakatar da shugabanta na ƙasa Umar Damagun da kuma sakatarenta Samuel Anyanwu. Wani tsagin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ne ya sanar da dakatar da Damagun da Anyanwu a safiyar ranar Juma'a 11 ga watan Oktoba. Sanarwar da sakataren watsa labaran jam'iyyar Debo Ologunagba ya fitar ta ce an haramtawa Damagun da Anyanwu halartar tarukan PDP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rikicin cikin gida ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jam'iyyar adawa ta PDP yayin da wani tsagin kwamitin gudanarwa na ƙasa ya dakatar da shugabanta da sakataren. Jaridar Punch ta rahoto cewa tsagin kwamitin gudanarwa ya dakatar da shugaba da sakataren ne saboda ƙin yin biyayya ga jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da sakataren watsa labarai na jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar a ranar Juma'a, ya sanar da dakatar da Damagun da Anyanwu. Sanarwar ta ce kwamitin gudanarwar PDP na ƙasa ya samu ƙorafe-ƙorafe akan muƙaddashin shugaba Ambasada Iliya Umar Damagun da sakatare na ƙasa Sanata Samuel Anyanwu. Dalilin dakatar da Damagun da Anyanwu, Debo Ologunagba ya yi ƙarin haske kan laifukan da ake zargin Damagun da Anyanwu sun aikata da ya jawo aka dakatar da su, yana mai cewa kwamitin gudanarwa ya dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa da sakatare na ƙasa saboda cin mutuncin dokar da ta kafa PDP da kuma karya alƙawuran da suka ɗauka na aiki. Bisa ga sashe na 57, 58 da na 59 na dokar PDP, an dakatar da Ambasada Iliya Umar Damagun da Sanata Samuel Anyanwu, kuma an miƙa su ga kwamitin ladabtarwa na ƙasa domin bincike. Sanarwar ta ce manyan shugabannin jam'iyyar ba za su sake halartar taruka ko kuma yin wasu shirye-shirye a madadin jam'iyyar har sai kwamitin ladabtarwa ya kammala cikakken bincike a kansu.